Dakarun Hisba a nan jihar Kano sun kama wasu matasa da ake zargi da ƙin yin azumin watan Ramadana. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wani ɗan ƙasar Angola a nan jihar Kano. Matasa masu yi wa ƙasa hidima wato NYSC sun nuna rashin jin daɗinsu a kan gazawar gwamnatin tarayya na fara biyan su alawus ɗin naira 77,000. Daga ƙetare kuwa, shugabanni a ɓangarori da dama a nahiyar Turai sun sha alwashin tsayawa tare da ƙasar Ukraine. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a labaran talabijin na Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Awwal Hussein. Jami'an hukumar Hisba a nan jihar Kano sun kama wasu matasa gandaye da ake zargi da ƙin yin azumin a ranar farko a watan Ramadana. Mataimakin babban kwamandan hukumar Hisba, Dr. Mujahid Aminuddin ne ya bayyana haka ga manema labarai. Ya ƙara da cewa an kama matasan ne yayin sintirin da jami'an hukumar ke yi a sassa daban-daban a birnin Kano. Haka kuma hukumar sun samu damar cafke kimanin mutane 60 da ake da wato da aka gani da askin banza wanda ya saɓa wa dokokin shari'a da al'adun al'ummar jihar Kano. Bugu da ƙari, Hisba ta kama wasu direbobin baburan a daidaita sahu wato keke napep waɗanda ake zargi da cakuɗa maza da mata a baburan nasu. Lamarin da hukumar ta ce ba za ta lamunta da shi ba, za ta yi amanna da shi ba. A ƙarshe, hukumar ta Hisba ta bayyana cewa za ta ci gaba da gudanar da sintiri domin tabbatar da bin dokoki a wato dokokin shari'ar musulunci a cikin watan nan na Ramadana. Rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ta ƙaddamar da bincike a kan wata mata 'yar kimanin shekaru 24 wadda ta rasu da ake zargi da mijinta mai kimanin shekaru 50 ne ya yi sanadiyar mutuwarta sakamakon rikicin da suka samu a kan shirya abincin buɗe baki na watan Ramadana. A cewar wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar CSP Ahmad Wakili ya fitar, wanda kuma ya raba wa manema labarai, ya ce lamarin ya faru ne a ranar 1 ga watan Maris na wannan shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 11:30 na dare a unguwar Fadamar Mada kusa da kwalejin 'yan mata ta gwamnati a jihar Bauchin. Rahotanni sun bayyana cewa wanda ake zargi mai suna Alhaji Nasiru Isa ya kai wa matar tasa mai suna Wasila Abdullahi hari ne bayan da suka samu saɓani akan kayan abinci da aka tanada domin yin buɗe baki, inda daga bisani aka garzaya da ita asibitin koyarwa na ATBU a can jihar ta Bauchi, wanda jami'an lafiya kuma suka tabbatar da rasuwarta. Tuni dai 'yan sanda suka kama wanda ake zargi tare da sandar da ya amfani da ita wajen yin sanadin rasuwar tata. Kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi CP Awwal Musa Muhammad ya tabbatar da jama'a cewa za a faɗaɗa bincike domin yin adalci a kan wannan lamari. Yayin da aka fara azumin watan Ramadana, an shawarci al'ummar musulmi, musamman ma waɗanda suka kasance ma'aurata, da su kiyaye wajen bawa zaman aurensu muhimmanci. Babban malamin addinin musulunci Farfesa Malam Umar Sani Fagge, wanda shi ne ya bayyana haka a wata lakca da ya gabatar a makarantar Nurul Huda da ke unguwar Fagge a nan Kanon Dabo.
Mai gida ƙoƙari zai ya ɗauki nauyin iyalinsa, duk wata hidima ya musu, Allah zai masa komai. Amma ya buɗa ya ce zai sayo nama da mace za su tafi, yana kwalliya da ita, za a sayo ruwa da ita za a tafi, ya ɗauki yajin waya ce ta kai wajen wani ta kai, ai an sai tsaya, an buɗe ƙofa ta ɓanna wadda abubuwa za su lalace. Saboda haka ina jan hankali ga wanda duk suke wannan su dubi Allah, su gyara, su zauna lafiya, kuma al'umma ta zauna lafiya.
Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wani ɗan kasuwa ɗan asalin ƙasar Angola mai kimanin shekaru 42 mai suna Blaba Ndoba Ubawa a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano a nan jihar Kano, bisa yunƙurin safarar hodar Iblis da ya yi yayin da ya nufi zuwa Istanbul a ƙasar Turkiyya. Kakakin hukumar Femi Babafemi ne ya bayyana haka a ranar Lahadin nan ga manema labarai. Femi ya ce sun yi nasarar kama Abuba wanda ya fito daga garin Zaire na ƙasar ta Angola a ranar Talata 25 ga watan Fabrairu, a daidai lokacin da ake tantance shi a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano a lokacin da yake ƙoƙarin shiga jirgi zuwa Istanbul a Turkiya.
Wanda ya so ya bi ta Alkahira. Bayan sakamakon binciken jikinsa ya tabbatar da cewa ya sha wani haramtaccen magani. Daga nan ne kuma aka sanya masa ido, inda ya fitar da kwalayen hodar iblis kimanin 120 mai nauyin kilogiram 1.829. Mijin Sanata Natasha wato mai suna Emmanuel Odugwan na zargin wato na yin nazari a kan rikicin da ke tsakanin shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da matarsa. Rikicin da ya faru da rashin jituwa a majalisar dattawa wanda ta kai ga Natasha ta yi iƙirarin shugaban majalisa da yin yunƙurin cin zarafinta. Sai dai a yayin wani taron manema labarai, matar Akpabio ta kare mijin nata, inda ta kwatanta shi a matsayin mai nagarta da sanin ya kamata, wanda kuma ta bayyana cewa za ta ɗauki matakin shari'a a nan gaba kan ita Sanata Natasha. A wata sanarwa a ranar Asabar, Emmanuel, mijin matar, ya bayyana cewa matarsa ta shaida masa cewa Akpabio ya buƙaci ya yi lalata da ita, kuma ya samu damar ganawa da Akpabio, inda suka zanta da shi cikin girmamawa domin cimma fahimtar juna, kuma sun amince su warware matsalar cikin ruwan sanyi. Amma kuma duk da wannan yarjejeniya, sanatan ta ci gaba da bayyana damuwarta game da yadda ya ta fuskanci tsangwama daga shi shugaban majalisar dattawa Godswill, wato daga shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio. A nan ma dai tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya yi kira ga dukkanin ɓangarorin shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da Sanata Natasha Akpoti da su iya bakinsu domin kare martabar majalisar. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Bukola Saraki ya ce abin da ya faru bai kamata wato bai kamata a ɗauki ɓangaranci ba, kuma ana cece kuce a kan wannan al'amari. Ya ce ya zama dole a bi doka, kundin tsarin mulki da kuma dokokin majalisa wajen kawo ƙarshen wannan takaddama da ke tsakanin mutanen biyu. Bukola Saraki ya ce abin da ya kamata a gaba shine a fito da gaskiya kuma a kare mutuncin majalisa, wadda ita ce take da alhakin yin doka na dokoki na ƙasa. Saboda haka tana da buƙatar a yi ƙoƙari da ƙara fito da martabar ta ba. Ya ce wato lokacin da yake jagorantar majalisa, wani sanata ya taɓa zargarsa da yin fasakorin mota, wanda hakan yasa aka kafa kwamiti a kansa, kuma aka yi bayani a gaban 'yan majalisa da kuma gaban 'yan jaridu. To kuna tare da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Muhasa mai yaɗa shirye-shiryensa akan mita 90 a kan tashar Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu na intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. Kuma kulli shirye-shiryen namu ta YouTube duka a @MuhasaTBR. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ɗora. Mambobin ƙungiyar matasa masu yi wa ƙasa hidima sun nuna rashin jin daɗinsu da gazawar gwamnatin tarayya na fara biyan su alawus ɗin naira 77,000 kamar yadda ta alƙawaranta. Gwamnatin tarayya ta amince da ƙarin alawus ɗin masu yi wa ƙasa hidima daga naira 33,000 zuwa naira 77,000 a duka, wato tun daga watan Yuli na shekara ta 2024. A wannan shekara, babban daraktan hukumar NYSC, Brigadier Janar Yushau Ahmed, ya bayyana cewa ba a aiwatar da sabon alawus ɗin ba ne ba saboda rashin fitar da kuɗaɗen. Daga baya DG ya sanar da cewa mambobin ƙungiyar za su fara karɓar naira 77,000 a watan Fabrairun nan na shekara ta 2025. Duk da sanarwar da aka fitar a hukumance, sakamakon binciken da aka gudanar ya nuna cewa har zuwa wannan lokaci masu yi wa ƙasa hidima NYSC bata fara biyan matasan naira 77,000 ɗin da ta alkawarinta ba. Haka zalika, matasan da dama sun shaidawa majiyoyinmu cewa naira 33,000 aka fara biyan su tun daga ranar Juma'ar da ta gabata. A ƙoƙarin jin ta bakin daraktan sadarwa na NYSC, Corel Ambo, bata samu damar ɗaga waya ba kuma bata amsa saƙonni ba.
Gamayyar ƙungiyar 'yan kasuwa a jihar Kano sun jaddada ƙudurinsu na ganin kayayyakin masarufi sun ci gaba da sauka, musamman ma a birnin jihar Kano, a sakamakon irin halin da al'umma suke ciki. Shugaban ƙungiyar, Barista Janairu Zakari, ne ya jaddada haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai a filin baje koli na da 'yan kasuwa ke gudana a nan jihar Kano. Barista Janairu Zakari ya ce an shirya bikin baje kolin kayan masarufi ne domin ƙara samar da sauƙi ga al'ummar jihar Kano, duba da halin da ake ciki, musamman ma na matsin rayuwa. Ya ce kwamishinan kasuwanci da masana'antu na jihar Kano, Alhaji Shehu Wada Sagagi, ya ziyarci gurin da ake gudanar da baje kolin kayayyakin masarufi, inda kuma ya bada yadda baje kolin ke gudana, wanda ya ce a taimaka wajen sako da kayayyaki, musamman ma a wannan wata na Ramadana. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Barau Jibrin, ya bayyana goyon bayansa ga ƙudurin samar da sabuwar jiha mai suna Karaduwa a jihar Katsina. Sanata Barau ya faɗa haka ne a ranar Asabar a wurin rabon tallafi a garin Funtua a jihar ta Katsina. Barau Jibrin ya ce zai yi aiki tare da sanata Muntari Ɗan Dutse mai wakiltar Funtuwa a Majalisar Dattawa domin ganin an cimma wannan buri. A cewarsa ƙirƙirar sabuwar jiha zai kawo ci gaba mai ma'ana ga al'ummar yankin, tare da jawo ƙarin damarmakin tattalin arziki da ci gaban rayuwa. Yanzu kuma labaran namu za su tsallaka zuwa ga ƙasashen ƙetare. An gudanar da jana'izar sojojin Nijar 11 a ranar Asabar bayan wani harin kwanton ɓauna da 'yan fashin daji suka kai wa sojojin. Rahotanni daga Nijar sun ce an kashe sojojin ne a ranar Juma'a a yayin da wato a yankin Akade a Mali da ke yankin Agadez a kusa da iyakar Nijar da ƙasar Algeria. Ƙungiyar ta'addanci ta JNIM da ke da alaƙa da ƙungiyar Al-Ƙa'ida ta ɗauki nauyin kai harin, sai dai kuma wani gidan rediyo a ƙasar ta Nijar ya bayyana cewa 'yan daban daji ne suka kai wannan hari. Manyan sojojin Nijar da dama sun halarci jana'izar, daga ciki kuwa hadda Janar Musa Solo Barmau, wanda shine babban kwamandan hafsin sojojin ƙasar ta Nijar. An kawo ƙarshen mataki na farko na shirin tsagaita wuta a tsakanin mayaƙan Hamas da Isra'ila, amma sharuɗan yarjejeniyar sun nuna ba za a iya ci gaba da wato ba za a iya ci gaba da faɗa a yayin tattaunawa mataki na biyu ga ba wanda zai kawo ƙarshen yaƙin Gazan. Basim Na'im, memba ne a ofishin siyasa na Hamas, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Associated Press wani babban jami'i na Hamas ya bayyana cewa samun wannan ci gaba zai ci gaba da gudana ne muddin kowanne ya mutunta yarjejeniyar da ake so a cimma. Shugabanni a ɓangarori da dama a nahiyar Turai sun sha alwashin tsayawa tare da ƙasar Ukraine bayan ganawa tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a fadar White House, wadda ta rikide ta koma zazzafan musayar yawu a ranar Juma'a, inda Trump ya yi kira Zelensky a matsayin maraɗa'a. Shugaban kula da manufofin harkokin wajen ƙungiyar Tarayyar Turai, Kaja Kallas, ta bayyana cewa lallai ya kamata Amurka ta mutunta tsarin shugabanci. Shi ma shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya bayyana a shafinsa na X cewa suna tare da Ukraine a duk halin da take ciki. Sai kuma ɓangaren shugaban, wato sai Prime Minister Spain Pedro Sanchez, shi ma ya wallafa a saƙon da ya yi a dandalin sada zumunta cewa Ukraine da Spain za su kasance a tare a kodayaushe. A gefe guda, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bi sawun ragowar waɗanda suka nuna goyon bayan su ga ƙasar ta Ukraine a ƙasar Portugal. To da haka ne muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Kafin mu sallama da ku, ga bitan muhimman kanunsu da kuka ji tun daga fari. Ji cewa jami'an hukumar Hizba a nan jihar Kano sun kama wasu matasa gandaye wanda ake zargi ba sa yin azumin watan Ramadana. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wani ɗan kasuwa ɗan asalin ƙasar Angola mai kimanin shekaru 42 mai suna Mbala Adudu Abuwa a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano a nan jihar Kano bisa yunƙurin safarar hodar Iblis zuwa ƙasar Turkiya.
Mambobin ƙungiyar matasa masu yi wa ƙasa hidima sun nuna rashin jin daɗin su na gazawar gwamnatin tarayya wajen fara biyan su alawus ɗin naira 77,000 kamar yadda ta alƙawaranta. Daga ƙetare kuwa, shugabanni a ɓangarori daban-daban a nahiyar Turai sun sha alwashin tsayawa tare da ƙasar Ukraine bayan ganawa tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a fadar White House. A madadin wanda suka shirya labaran suka tace, sunana Awal Hussein, nake muku fatan alkhairi da fatan za ku huta lafiya.